Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya aiko mala'ikan mutuwa wurin wani, sai zai ɗauki ran ɗansa. Sai mala'ika ya je kai rihoto a wurin Allah. Sai Allah ya ce da shi, duk da ya fi kowa sani, sai ce da ka je ɗaukan ran ɗansa wanda yake so, me ya ce? Sai ce ya ce wai alhamdulillah. Ya ce ka ɗauki ran ɗan nasa kuma ya ce alhamdulillah? Ya ce eh, haka ya ce. Sai ce to ubnu li abdi baitan fil jannati wa sammuhu baital hamd. Ku gina wa bawa na gida a cikin aljanna, ku raɗa wa wannan gidan suna gidan godiya. Jarabawa ce ta same ka, amma idan ka gode wa Allah, saboda duk jarabawa da ta same ka, ka rinka tunawa cewa wani laifi kai fa. Wa ma asabakum min musibatin.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Ɗaya daga cikin abin da zai sa ka gode wa Allah idan musiba ta same ka kenan, shine Allah ya ce duk musibar da ta same ka wani abu ne ka yi mummuna. Yanzu in na tambaye ka, kana yin mummunan ko ba ka yi? Ai kana yi, kowa ya san yana yi. To da Allah ya tashi saka maka, sai bai barka ka je lahira ya kama ka da shi ba, sai ce bari in maka a nan duniya. Ai ya kamata ka gode wa Allah, ya tsoka ne. Inda Allah ya ga dama sai ya shiru ya barka, sai ya riƙe abun, sai ce sai ka zo. Za ka so a yi haka? Amma sai ce ka je a nan kawai, ka je a cikin cafanen gidanka, ka je a cikin kasuwarka, ka je a gonarka, ka je a rumfarka, ka je a wace ce. Irin waɗannan wahalhalu na yau da kullum, sai Allah ya sa magana sai ta ƙare a can. In an je kayi laifi, sai a ce to an yi maka musiba kaza, shikenan ya ƙare. Yanzu wannan godiya wa Allah ya kamata ka yi akan musibar da ta same ka, ko kuma bakin ciki ya kamata ka yi? Godiya ya kamata ka yi. Sa'an nan kuma daga cikin ni'imar Allah akan wannan shine kayi laifi sai ya sa wani ya yi maka wani abun da ba daɗi, ko kai wani abu ya same ka na ciwo, sai Allah ba zai dake ka da kansa ba. Da Allah ya sa wani ɗan adam ɗan uwanka ya dake ka a cuce ka, da kuma ya sa kai da kanka ka je ka faɗa ka samu wani abu a cikin mota, da shi ya dake ka, wani ya fi maka sauƙi? Sai Allah ya barka, sai ce kai ka karata a can. Ai dole ka gode wa Allah duk musiba. To ballantana kuma ni'imomin Allah sun fi yawa a kanmu sama da matsalolin. Godiyar Allah ce ta yi mana kaɗan. Kar mu zama kamar yadda waɗanda ba musulmi ba suke yi idan damuwa ta dame su, su rinka ji kamar gaba ɗaya duniyar nan ma babu komai a cikinta mai daɗi. Mu rinka tunawa da daɗin da muka ji ya fi yawa sama da wahalar da muka sha. Kuma wallahi ni'imomin da Allah ya yi mana a yanzu, musamman al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bai kamata mu yi wa Allah butulci ba. Yanzu a wannan rayuwar, yanzu na taso daga Najeriya na zo muku nan kilomita.